Masar, aka fito da Annabi Yusufa, aka ɗauki taska 3,000 aka bashi, wato mukullayen abinci na waje-waje. Ya zama Annabi Yusufa duk inda za a je a nemi abinci taska tana hannunsa. To shi kuma ya ɗebi mutane da wane da wane da wane, ku riƙe gu kaza, da wane da wane da wane, ya zama shi ya zama sarki a Masar. To yunwa ta auku, Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam shi kuma ya shiga ɗaki da kan hanya izo, duk wanda zai tafiya sai ce kai ku zo, idan kun je inda za ku ku binciko min ɗana Yusufa, Yusufa ya ɓata ban gan shi ba. ‘Ya'yansa su ce kai dai kana cikin wannan halin naka da ɗaɗɗe ka je ka mutu, shi kuma ya riga ya mutu. Sai ce na san abin da ba ku sani ba abun Ubangiji na. Shi Annabi Yaquba kenan. To a ƙarshe sai Allah ya turo masa ya Yaquba. Jibril ya ce Allah ya ce kar ka kuma kai ƙara tasa a gun wani daga cikin mutane, in ka sake yi zai share ka daga diwanin annabawa. To daga nan Annabi Yaquba sai kame harshensa, ice dama ina kai kukan, ina kai bincike na ne da bakin ciki na zuwa Ubangiji na. Sai ya shiga ɗaki kawai, sai ya shiga halwa. Halwa da ike yi ita ce la ilaha illallah, ita ce halwa ta annaba kenan. Ila zamce ta ike ta yi, amma hawayensa baya tsayawa, sai da idonsa ta fari fat, har ta kai ma an yi ganka ka san ba makancewa ya irin makancewa ido ya rufe haka ba, a'a idan gashi haka, amma in yi ganka ba zai ce wannan wane ba ne, ya makance a tsaye kenan. Sai kai magana a ce waye ni ne wane, to sai a zo gabansa a ɗauki abu bai san an ɗauka ba. Kaga ganin ya zube saboda hawayen ya ƙarar da idansa. To da yunwa ta faru, ‘ya'yansa suka zo suka ce to kaga ga yunwa ta faru, kuma dabbobin nan gashi ba a yi ruwa ba, ko ina ya bushe, ya kake ganin za a yi? Ce to abin da kuka ya kamata shi za ku je ku yi, ni ku ƙyale da bakin cikin ma Yusufa, ni abin da za ku yi in ji daɗi ku yi min magana Yusuf. Su kuma duk sanda suka yi sun ce ai Yusuf ba za a gan shi ba, ya mutu. In kuma kai wasa ka mutu da bakin cikin Yusufa, sai su fita, saboda wannan abun yana ransu. Su kuma a tunaninsu sun san lalle Yusuf yana nan bai mutu ba, domin me? Sun san sun sai da sun karɓi kuɗin an tafi da shi, amma ba sa zaton yayi Masar. To nan fatake za su yi tafiya da Lawi da Shamunu da Yahuza da Sa'adanu da Subhanu, sai suka ce suna buƙatar za su fita su tafi wajen Masar. An ce Masar suna da dukiyar abinci, su je su siyo. Suka tafi da kayansu ga baki ɗaya, suka je sarkin Annabi Yusufa ne yana zaune akan kujerarsa, sai ji an ce ai akwai baƙi da suka zo daga yamma, amma sun zo siyan abinci. Sai hawa duniya, sai ya leƙa, sai ga duk ga 'yan uwansa nan, sai ya tabbatar da mafarkinsa da Allah ya kaddara ya yi, to magana Allah ta to lalle zai zama sarkin nasu, su da ba sa so kenan. Sai sa rawani irfe idansa iyana, ya fito ce kai daga ina kuke? Suka ce daga garin Kan'ana. Menene? Wallahi babanmu tsoho ne, ga shi yunwa ta kama, waye waye, duk suka gaya mar. Sai ce ku je ya muku awo. Suka je aka yi awa, ya ɗauki dukiyarsu, ice dukiyarsa a zuba musu a cikin kayan su kar a karɓa, kuma a cika musu kayan tab. Aka zuba musu dukiyarsu, aka cika musu kayan su, ice to ku kenan? Suka ce a muna da yawa ai, mu wajen 10 ne. Ku 10 ne kawai? Eh, akwai wani kanan mu ya yi sata ya mutu, ya fada rijiya, ya yi kaza ya yi kaza, ba su san shi suke bai labari ba. Sai ce to idan kun je ku tawo da yan uwanku gaba ɗaya, ba kwa ganin na cika muku awo ne muku adalci? Suka ce eh. Ce to idan ba ku zo da yan uwanku gaba ɗaya ba, in kun zo nan ba zan muku awo ba. Kun ji? Suka ce ku tafi ku tafi. Suka ɗebi kaya suka tafi, suka ba ayari. Ana zuwa gun Annabi Yaquba ka yi makaya. Yahuza shine babban ɗansa, da Lawi suka shiga gunsa, suka ce to mun je mun samu wani sarki mai adalci mai kirki, Kaji kaji ya dawo da kayanmu ma cikin wannan abu, ko mu ba ma nufin ya dawo mana da kayanmu, amma ba mu sani ba ko ba a sani ba, muna so mu koma, amma ya ce idan ba mu tafi gaba ɗaya ba zai mana awo ba. Sai ɗauki a zuciya Annabi Yaquba, anya ba Yusuf ba ne kuwa, shi a kansa kenan. Sai ce to me kuke so a yi? Suka ce Bunyaminu muke so ka ba mu mu tafi da shi. Sai ce ba zan ba ku shi ba sai kun zo gaba ɗaya kun yi min alkawarin cewar yadda kuka karɓe shi za ku damun da shi. Suka haɗu gaba ɗaya ko suka zo gabansa suna kuka, suka ce mun yi alkawari yadda muka tafi da shi za mu dawo da shi. Ice to yadda ne muku akan Yusufa haka zan yi a kansa, kuma ni dai ku binciko min Yusufa a irin tafiye-tafiyen da kuke yi. Yanzu ya ɗauki Bunyamin ya ba su. Aka je da Bunyamin, ya ce ku tsaya ku tsaya, in kun je kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya kar su tanka ku, ku bi ta ƙofa daban-daban. Aka ce wannan wata buƙata ce da take zuciyar Annabi Yaquba yake so Allah ya biya masa. To a ƙarshe dai da suka je za su yi ga sai suka rarraba, wasu suka bi can, wasu suka bi nan, ƙarshe dai suka taru gaban sarkin. Annabi Yusufa isa wannan rawanin haka ya rufe fuskarsa, sai ce to a haɗa su abinci mutum biyu, a ba su abinci, na ga duk kun gaji. Aka ba su biyu biyu biyu, wanda ya saura yaron su shine Bunyamin ƙanin su. Sai ce kai ina dan uwan cinka? Ice ni dan uwana kura ta cinye shi a daji. Sai ce haka ne. Sai ce shiga can ɗakin ka zauna. Sai shiga can ɗakin. Dama su biyu ne ƴaƴan Rahila, da Yusufa da Bunyamin ɗin. Yana shiga sai ya kewaya, sai ya cire rawaninsa shi Annabi Yusufa. Sai shiga sai ce yaka ito, sai ce kallace ni, i kallace shi, ice to ni ne Yusufu. Rabansa da gida ne tun yana ɗan shekara 14 ya bar gida, yau ga shekararsa 40 da wani abu. Ice to ni ne ɗan uwanka Yusuf, Allah ya mun baiwa, mafarkin da ba su so ya fassaru ba ya fassaru, gashi na zama sarki, amma kar ka faɗa kowa, zan riƙe ka a gona. Ta inda zan riƙe kan an yi awo shari'ar babanmu Yaƙuba, idan aka kama ɓarawo to da ɓarawon da kayan sun zama na mai kayan, shine shari'a zamanin Annabi Yaquba kenan. Ice to abin da zan yi, zan ɗauki abin awo na in cusa a cikin kayanka, idan kuka tafi za a ce kayan sarki ya bata, a dawo abin awonsa. Za a bincika, da an ga abin awo na a jakarka sai in riƙe ka, zan tambaye su me shari'ar babanku, in sun faɗa sai in ce to ita zan yi, sai in riƙe ka shikenan, har sai uwa da uba da su sun zo nan wajen nawa. Sai ce to shikenan. Aka fita ko aka yi awo, kowa aka yi masa, aka ɗauki ce da waziransa ga abin da za suka ce to, suka ɗauki abin awon suka tona kayan Bunyamin suka cusa suka rufe, kowa ya kan raƙumi za an tafi. Aka ce kai ayari ku zo, kayan sarki ya bata, ashe ku barayi ne. Kowa ya kalli junansu, duk annaba ne wa'annan. Suka ce kai ka ɗauka a mu ba barayi ba ne, mu da muka zo sarkin nan mai adalci ya taimaka mana, ya kaza ya kaza, to kayan sarki ne ya bata abin awonsa, ku kawo a duba. Ga na Bunyamin za a duba, sai suka ce wannan ai yaro ne ba zai ɗauka ba, kai koma can ku zo ku. Aka caje nasu dan a kauda hankalinsu ga barin ko shiryawa akai. Sai da aka gama duk ba a gani a nasu ba. Sai ce to, sai waje suka ce to ku tafi, ko kuma kai ma zo a duba, ba shi na ba. Ana tonawa sai ga abun awon sarki a cikin kayan Bunyaminu. Sai suka ce to kai ne ba sarki ya fito. Sarki ya leko ta sumiya ya fito ya tsaya da alkyabbarsa, ga rawaninsa ba su gane shi ba. Ice kai garin yaya aka samu abun awo a cikin kayansa? Ce to in ya sata ba mamaki, yana da dan uwa, dan uwansa ma ɓarawo ne. To kaga sun maimaita. Annabi Yusuf ya ce to Allah dai shine mafi sani akan abin da kuke sifata akan dan uwan nasa. Haka Allah ya ba mu labari a Alqur'ani. Saboda haka dan uwansa shi ma dama haka yayi kaza, suke ta dai faɗa, duk suka gama ce to abin da za a yi, daga wani gari kuke? Ai mun gaya ma mu yan Kan'ana ne. Waye mahaifinku? Ai babanmu annabi ne, sunansa Yaquba. Yace haka ne. Yana shari'a ne? Eh, me shari'arsa in ya kama ɓarawo? Ya to shari'arsa dai da kayan da ɓarawon na mai kayan ne. Yace shikenan, sai ku bar mun shi ku tafi.
Na riƙe shi da kayan shi kenan. Suka ce ai ya kai mai mulki, mun ganka mai adalci, babanmu tsoho ne, babba ne, mun yi alkawarin za mu mai da shi, amma a cikin mu ka kama duk wanda kake so a nan. Sai ce haba, Allah ya tsare ni, wanda bai satan min kaya ban kama shi, ko shari'a haka take an gaya muku, shi zan karɓa. Yahuza ya ce zo Lawi, zo su Adamu, zo su Bahanu, ni kumburin nan mu tarwatsa garin. Ka san in ɗaya kumbura sai ya ɗau dala shi kaɗai a cikin waɗannan 'ya'yan na Annabi Yaquba. Kawai suka koma gu ɗaya, suka ce su kumbura, suka yi abin da suke, suka yi ƙawanya, suka rinka kumbura. Aka zo aka ce da sarkin, a waɗannan mutanen fa sun zama wasu irin mutane kamar ba mutane ba. Sai ce ku je ku taɓa hammatarsu. Da sun taɓa hammata sai ka sace sun yi, sai ka koma inda kake. To shi ne tsarin su. Ashe makarin abun a taɓa hammata kuma ana taɓa sai ka sace. Sai suka ga in sun yi sai a taɓa sai su koma inda suke. Suka ce a'a, ya aka yi aka gano wannan abu? Suka zo gun Bunyamin, kai da za mu ƙwace ka mu tafi da kai, wato kai ka gaya musu? Ice ni ban gaya musu komai ba, ga ni a buɗe kuna kallo na. Suke ta mamaki. Ƙarshe Yahuza ya ce to gaskiya ni ba zan bar garin nan ba, ku ku tashi ku tafi ku gaya masa, domin na ce lalle lalle za mu dawo da shi. Yanzu mu je masa babu yaron nan, kun san abun fa da ya faru akan ɗan uwansa. Mun je mun salwantar da shi, mun sai da shi, yana can ta ɗauro ma an hallakar da shi. Kuma yanzu mun ɗauko ƙanansa shi ma mu je, gaskiya ni ba zan iya koma gida ba. Yahuza sai ya zaman sa nan, su kuma suka ɗauko kaya suka to. Da suka taho a ƙarshe suna zuwa suka gaya Yakuba suna kuka, ice menene? Ai Bunyamin ne isata, shi ne aka riƙe shi ya kai kaza. Aka ice kun ga abin da ne akan Yusuf, haƙurin nan shi zan yi akan Bunyaminu, amma lalle lalle ku koma ku je ku to min da ‘'ya'yana guda biyu, ku koma. Lawi ce ni ba ku koma. Ya ɗauki raƙumi ya taho, Shamun ya biyo shi, Yaskaru ya taho. To bayan sun zo sun haɗu suka sami Yahuza, ai baba kukansa ya dawo, abun ba a cewa komai. Suka ce mu je mu roƙi sarkin nan. Yahuza da wa'annan ‘yan uwa suka je suka ce suna son ganin sarki. Aka gaya masa, sarki fito ino kusa da su haka, abin da bai taɓa musu ba yayi, baya sakowa isa ko gasu gashi, ya gaisa da su. Yace ya akai? Suka ce ya yi mai mulki, baban mu tsoho ne, ya makance, ya yi kaza saboda rashin ɗaya ɗan, kuma ga wannan ma ɗayan. Sai ce kai wai kun san abin da kuka aikata akan Yusufa? Yahuza sai i gane murya wannan ai Yusufa ne ma. Sai ce ah, ko kai ne Yusufa? Yace yawwa, ana Yusufa wa hadha aki, haka ne, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne, Allah ya mana baiwa, ya mana kaza, ya mana kaza. Sai iya ya rawanin, sai ko suka rungume shi, suka sunkuyi da kai suna kuka, ce a'a, la tathriba alaikum al-yawma, ba wani zargi a raina, abin da Allah ne zai yayi. Kan kun tunanin zan riƙe ku dan kun mun kaza, duk ba wannan a tsakaninmu da ku, ai ku yan uwana ne. To haka ake so kai, kada dan uwanka ya ma abu wai ka ɗau matakin Allah ya azurta ka sai ka wulaƙanta shi. Wannan ba tsari ba ne na addini. Kaga dai abin da suka yi mar duka, zagi, aka jefa shi a rijiya, aka taho da shi wannan garin har Allah ya kashi wannan. Sai ya shiga ɗaki ce ina zuwa, ya je ɗauko rigarsa wacce Jibrilu ikama ɗin nan cikin rijiya ta aljanna. Sai ce to ga wannan rigar, idhabu fi qamisi haza, ku tafi da riga ta wannan, in kun je fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya ti basira, ganin sa zai da masa. Yahuza ya ce to ni na kai masa bisharar bakin cikinka, na kai mata dan uwanka, to ni zan kai masa bisharar budewar idansa. Sai karɓi wannan riga suka taho. Annabi Yaquba yana zaune sai ya ce Lawi, ya ce na'am, ƙanshin Yusufa nake ji. Yace baba kai dai kana kan wannan al'adar taka da daddiya. Shi kuma Annabi Yaquba ya ji alamar towar riga Annabi Yusufa ne. Aiko suna zaune sai ga Yahuza a guje ta cikin murna da nishadi, ina zuwa isa ko da kan raƙuminsa. Ina baba yake? Yace yana ciki. Ya babana, ina fitowa shi Annabi Yaquba kawai Yahuza sai cilla ma rigas.
Yana cilla ma tana dira a fuskar kan ta je kasa, sai idan sai buɗe. An ce kai rigar ta faɗi, idan Annabi Yaquba ya dawo inda yake. Yana cilla ma Allah ya ce da mu fartar da basira, sai ganin sa warar, sai koma inda ike, ba lokon idan, ba ramewa idan, ba farin idan, i koma zallan idansa. Yi rungume riga, ice ya akai? Suka ce ai Yusuf yana nan, shine ma sarkin Masar. Yace alhamdulillah. Yace ina wance babarsu kenan, matarsa ɗaya, fito. Ina wane, fito. Duk ita tara kan 'ya'yan. Sai kuma aka hau doki, wasu aka raƙumi, sai aka yi hanyar Masar. Annabi Yusuf ina gida a zaune, sai aka zo a gaya marar wazirai, mutanen nan sun zo da wani dattijo da wata mace. Yace eh, ai iyayena ne, ai musu masauki da sauri. Aka ɗauko kujeru aka shirya musu, aka kayan abinci aka ajiye. Bai fito ba sai da suka ci abincin suka gama. Annabi Yusufa sai ce a hau da su kan hasumiya su zauna. Aka hau da su matattakala hasumiya ta biyu, tasa ita ce ta bakwai. Suna zaune a nan, da ya leko sai ce a kai su ta sama. Za a kai su, Yakubu ya ce a'a, nan ce tamu, wannan matattakala a nan za mu tsaya, shi zai hau ta bakwai. Annabi Yusufa ya fito ta ƙofar yamma, i shigo, ina shigowa Annabi Yakubu sai ce ku tayi tsaye, yan uwan nasa da matarsa da shi suna miƙewa. Annabi Yusuf sai ya zauna, ina zama sai suka haka gabansa duk gaba ɗaya, da baban nasa da ita wancan uwar, ba wacce ta haife shi bace, amma an gane ai, da sauran yan uwan da suka rankwafa. Sai ce ya ɗana, wannan shi fasarar mafarkin, ga su yan uwanka 11, ga babanka, ga ni babanka, mun zo gaban ka mun kusa, yau kuma kai za ka yi mana komai. Sai Annabi Yusuf izo ya ce to kai su Adanu da kai su Buhanu, taska ta waje kaza, ku za ku riƙe ta, na san za ku iya. Da wane da wane sai suke kuka. Ice me kuke kuka ne? Abinda Allah zai gashi yayi, duk wani da kuke kuka babu shi. Hikimar Allah ya tabbatar da ita. Suka ce baba ka nemo mana gafara a gun dan uwanmu. Ice ba ku ji lafazin sa ba ne? Yusuf ya kai musu afuwa. Ice ya baba, ai tun kan ka zo na gaya musu, wallahi a zuciyata ba komai, sarai sarai, ni daɗin da nake ji ga na haɗu da ƴan uwana, na dawo cikin su, ba ni da ɗan uwa sai su, ko ba zan iya sake su ba. Ya musu muƙami, kowanne daga cikin su sai gashi wancan an bashi unguwa kaza, wannan unguwa kaza, wancan runduna kaza, wannan dandanan kuma komai sai idaidaita. Kuma gunsa ya zo ya yi sufa waje kaza, mun ba da kaza, yayi eh yayi, sai ka tafi kuma kana wan nasa. Wannan dai abun da ya Allah ya yi shi. Dama abun da shi Annabi Yusuf ya nuna musu, ubangijinsa ya yi abun da zai. Sannan yasa aka yi Annabi Yaquba gida, imai da shi Masar, ice zauna a nan. Ice a ai Kan'ana din akwai kaza, akwai kaza, akwai. Ice ai baba, dole ya kamata ka zauna a nan zuwa wani lokaci. To a ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zauna a nan, shi da mahaifinsa da ƴan uwansa suka yi gidaduwa a wajen, kowa sai da in mallaki gidan da zai zauna, kuma ya fi ƙarfin abin da zai ci. Kuma har ta kai wani daga cikinsu yana da mutane sama da 1,000 a ƙarƙashinsa, wani 2,000, wani 500 a cikin ƴan uwan nasa fa baki ɗaya. Kuma ya ɗaukaka su, fifita su. Duk in aka yi abu a cikin Masar, idan ya tashi kurarin da zai yi, ice kaza, ice kaza. To a ƙarshe Ƙudufiyar ɗin nan, shugaban Yusuf wanda isiye shi, sai ya rasu. Ya rasu, aka je aka yi jana'izarsa, aka binne shi. Matarsa Zalika a lokacin ita kuma ta tsufa ma, ta canza waje. Aka zo da daɗewa aka ce da Annabi Yusuf ai Zalika ta rasu, ta rasu eh. Sai ya shiri ice zai je inda take. Wani zai ce ma ai bata rasu ba, tana nan, kaji kaji kaji. Sai ya ɗebi kayan abinci ce aje a kai mata. Ana nan ana nan, Zalika sai da ta samu shekara 90 90 a rayuwarta. Da ka zo shigewa sai ta ce kai Yusufa ne, Yusufa ne. Ta zo ba ta gani, ta makance ita Zalika. Duk wanda za ta gani a ranta sai ta ce Yusufa. To nan sai wani ce mata ke wannan Yusufan da kike faɗa bai san kina yi ba, ki zo mu je ki bani raƙumi guda 5 a cikin raƙuman da ake baki. Ta ce raƙumai na guda 2 ne suke saura. Ice to ki ban su in je in ɗora ki a hanyar Yusufa ki gan shi.
Zai miki abin alheri. Ta ce ni da neman shari, neman kaza, neman kaza, kuma har a gaban Allah in na tayi sai na ce ma ina son Yusufa. Ita wannan Zalika din ce to ki bar kuma in kai ki hanyar da zai fice kawai iganki. Ta ce to ka je ka ɗebe su. Ice to ki shirya. Ta shirya, ta ɗauki sanda ya riƙe mata, aka zo gwadaban da Annabi Yusuf yake shigewa. Ta yi tafiya daga nan kusan Ɗanbatta a ƙasa, sai da suka je ya ce dai to ki tsaya a nan, ki yada zango a nan, idan na ga ya to zan zo in kiran ki. Tana nan ko ana nan ana nan, Juma'a ta yi, Annabi Yusuf ya shiga zai shige ta hanyar. Ka san shi sarki ne kuma gashi annabi ne shi Annabi Yusuf. Yewo hawa yana tafiya yana tafiya yana tafiya, sai ko wannan mutum ya ce na Zalika, ta ce gani, ce to yaki. Ya kamo hannunta ya ce kin ga nan go da na ce faɗi ki tsalle ki faɗi, kina faɗuwa a gabansa za ki faɗi. In an janye ki da kan hanya zai ce a kawo ki, sai ki gaya masa abin da kike buƙata. Shikenan suka yaka da shi, ya shiga cikin arayin Yusufa, suna tafiya suna tafiya, ya zo ɗau da ita, ice faɗi, sai ta tsalle ko sai ta durkusa a gaban dokinsa. Aka janye ta, ce kai waccan wace ce, ku tsaya ku kawo ta. Ta zo ta ce ina Yusufa? Ice gani. Menene? Sai ta ce ka gane ni? Sai ce wace tsohuwa ce wannan, a ina take? Sai wani ce ai Zalihan nan ce. Ce au, Zaliha ce baba ta aiku, matso da ita ka ta nan. Aka matso da ita. Ai nake? Ta ce ai a can alƙaryar baya nake, na daɗe ina tafiya kan in zo nan. Sai ce to za a baki raƙumai, a baki shanu, zan tura a gina miki waje. Ta ce ni fa kai nake so kawai, kai nake so kawai. Sai ce to ai Zaliha ai ba zai yi ba. Ta ce to ni dai ina shaida maka abin da zan mutu da shi a zuciyata kai ne. Sai mala'ika Jibril izo take anan, ya Yusufa, Allah ya ce za a mai da ita budurwa ka aure ta. Ka ji sakamakon da Allah ya mata. To a ƙarshe Zalika sai Annabi Yusuf ya ce to da wazirai a samu doki a ɗora ta akai a tafi da ita. Ya aka Ubangiji na ya ce a aure ta. Yusuf tsohuwa za ka aura ce, ai zai mai da ita budurwa. Haka shi Allah ya ce. To shine ƙarshe aka tafi da ita. Da ta je gida Annabi Yusuf ya ba ta gu ice ta zauna a nan. Ta zauna a nan, Annabi Yusuf ya shigo ya zauna, tana ɗaki, tana cikin ɗakin duk da za ta fito sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Sai ta ji an ja ɗan kwalinta haka, ta waiwaya waiwaya nan, ashe an zare mata shekara 60, ta zama 'yan shekara 30 budurwa. Tana fitowa Annabi Yusuf ya ce kirawo Zaliha a ciki. Ta ce ai ni ce. Ya ce au, hakkin zama budurwa kenan. To ƙarshe dai tara mutane isanar musu abin da Allah ya aure ta, ta ciki ta haifi annabi a Farasim. Shi kuma annabi a Farasim sai ya haifi mace, ita ce Rahamatu, matar Annabi Ayuba Sabir, wacce ta raine sadda ina jiyan nan, an gane ai. To shine annabi ike ce masa shi Yusufa, gashi annabi dan annabi dan annabi dan annabi, an gane ai. Kaga in ka duba Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaquba, shi kuma ya haifi Annabi Yusuf, shi kuma ya haifi annabi a Farasim. To shi kuma sai ya haifi mace, da kan mace sai annabta ta tsaya, ita ce Rahamatu, an gane. To Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, to nan ne kan kwana, sai a kwana nan ko yayi daidai nan ko yauwa, Allah ya sa mu dace. To kamar inda aka sani, wa'annan 'yan uwa na Annabi Yusufa, akwai wasu abubuwa yanzu da suke faruwa. Mun san cewa Bani Isra'ila suna da ilimi, kuma sun fi mu ilimi na kimiyya, kuma ilimin kimiyya shi ne ilimi. Duk ilimin ka in baka da kimiyya sunan ka jahili. Yanzu misali ka ɗauki BUK ta Kano, duk a cikin BUK ba wani ɗalibi guda ɗaya ko malami da zai iya Waya wannan waya ba shi. Su ko wannan ita ce koma baya a gun ɗan firamare a yanzu. To abin da yasa na faɗi wannan maganar, su ne suka zauna da annabawa, kuma su ne jikokin annabawa na Allah. Ilimin gaba ɗaya na hannunsu na fannin wannan shaidanci. Ilimin ma sai nan gaba. Allah ya saka musu duniya, duk abin da ba ka zaton za su. To abin da yasa zan je hankalinmu a nan, su ne mana filafilai su ce ga tarihin Annabi Ibrahim, a duba wani katon kafiri a ce shine Annabi Ibrahim. Mu ko matsayinmu na musulmi mun shagalta mu sa a cikin wayanmu ko mu ɗauko a cikin wato bidiyo mu sa, muna ganin cewar wai wannan annabi ne, kuma wallahi kafiri ne, katon kafiri ne. Za a ɗauko a ce shine Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko a ce Annabi Isa ko a ce Annabi Yusuf ko a ce Annabi Yaquba. Kai duk annabawan nan ma sun ɗau niyyar duk sai sun yi tarihinsu. Wanda suke shakka Annabi Muhammadu shi ne kawai, ko sun yi abun ba sa iya nuno shi su ce wannan Annabi Muhammadu ne, sai da ya nuna ɗan haske haka ya gilma wai shi ne, saboda sun san nuna shi ba zai yi ba. Domin idan suka je za su yi wannan, to na san yaƙin duniya ya zo. Wannan a rubuce dama iki. Amma sun ɗauki annaba wannan sun musu wallahi kaca-kaca. Akwai filafilai suna nan za su fito, za ku gansu, wasu daga ciki sun fito. To yana da kyau musulmi ya tsare kansa. Kada ka je kana tunanin kai annabi ne, to ba fa annabi ba ne, wani kafiri ne. Ko bai kamata ma a ɗauko wani kafiri a sa mana shi a ce annabi ba ne, bai da amfani ai. To amma duk hankalinmu ya tafi akan wannan gabaki ɗaya, ko mun sallama musu mun miƙa wuya a gare su. To yana da kyau mu ilimin wannan. Sun fi mu ilimi, suna da ilimi inda ba ma zato. Ilimin nan gaba ɗaya nasu ne. Duk wani wanda zai wani fuffuka bani Isra'ila a tafin hannunsu yake. Allah ma sai ya ce ya Annabi Muhammadu, wala tujadilu Ahlul kitabi. Wa'annan mutanen kar kai jayayya da su, ka ƙyale su, sai akan abin da ifi kyau, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Saboda su haka suke, saboda su ba su yarda da Allah ba. Sun ce lokacin ibada ya fice, yanzu lokacin kimiyya ne kawai. Batun wani Allah ko wani annabi ko wani littafi sun gama bincikensa ya shige. Ƙauyancin abu ne kawai, kimiyya me za ka iya ƙagowa yanzu ba fa abin da ba sai kai, hatta kai mutum ma suna yi, suna ɗaukan maniyin kaza da maniyin kaza sa a kwalba ya zama jinjiri. Duk mun ga wannan gashi nan a City Line. To kamata ya yi musulmi wallahi ya tsare waɗannan mutanen, 'yan iska ne, kar su sa a ta ridda. Dan ta irin wannan ne musulmi kana ganin kaga kaza, kayi kaza, kayi kaza, kuma nan abun ba haka yake ba. Su suna da ilimi, kamar yadda na faɗa, mu ba mu da ilimi irin wannan. Ilimin da manzon Allah ya kawo mana, to ka tsaya a kansa, shine ilimi na tsira a duniya da lahira. Su wancan kawai ilimi ne na duniya. Dama Allah ya ce ya sanar da su duk wani abu na rayuwar duniya na fili, Allah ya ba su, ba abin da ba sa yi. To saboda haka yana da kyau mu tsare, mu kiyaye abubuwan da zai janyo mana mu fada cikin matsala. Dama gashi muna fama da kanmu a tsakanin musulmi yanzu na duniya, duk kai ya rarraba, ba a shiri. Kai kayi can, wannan ya can, wannan ya nan, wannan ya nan. Ni ban san ma za mu ce da Allah ba ranar alkiyama. Wallahi abin da haɗari ƙwarai da gaske. Manzon Allah ba haka ya bashi da sabbai, dunkulewa suka ture suka zama abu ɗaya. Ka yadda da Allah ɗaya ne, ni ma na yadda. Ka yadda da Annabi Muhammadu, na yadda. Ka yadda da Alkur'ani, na yadda. Ka yadda da alƙibla, nan za kalla, nan zan kalla, ni ma haka. Ka yadda za ka mutu, na yadda. Ka yadda Allah zai tashe ka, ni ma na yadda. Ka yadda za mu tsaya gabansa, na yadda. Ka yadda akwai aljanna da wuta, na yadda. To dan Allah wannan ba su ne jigajigai a gun Allah. Amma mun yadda da wannan, amma duk mun saba. Ka to a guje kai yamma ne kudu, ƙarshe ma sai ka ce ni kafiri ne, kai ma in ce kafiri ne. To kai in ka je gaban Allah yaya za ka ce wa Allah? Annabi Muhammadu ya kafa addini ya tsaya daren, kai kuma ka zo kana huhuda masa addini. Kaga wannan ya kamata mu yi kan mu faɗa, mu tsaya mu nutsu ƙwarai da gaske, mu koma ga Allah, mu hararo abin da ya kamata.
Duk mu rabu da wani shirme wanda bai kamata ba. Allah zai iya duk in an tashi alkiyama ya ce ina musulmin gani wannan ya ne ce ku tsaya. Rama ta waye taka ce to duk ku tafi ne muku rama. Wannan kaɗan daga cikin mulkin Allah. To isa a kullum abin da ake so da musulmi wallahi ya tsaya yi nazari, ya tsaya akan abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kar ya kauce wannan hanyar. Idan ya kauce wannan to yayi dawa fa. Ko mun sani su annabawa a musu hisabi, domin hisabinsu su wannan to hisabi ne ba hisabi ba. Kamar Annabi Muhammadu za a tara al'ummarsa tun daga zamaninsa har zuwa alkiyama, suna al'ummar manzo Allah, da kafirin da iya da bai yarda da shi ba da wannan iya da za mu tattaru gaba ɗaya. Allah zai tambayi wanda suka zauna da Annabi Muhammadu, kun san wannan waye ce ma'aiki ne, me yazo da shi alkur'ani? Sai Allah ce ku karanta. Sai a ware sahabbai guda 10 ɗin nan almubashirin bil janna, sai su karanta Qur'ani a sakan ɗaya zar sun yi daga alifin zuwa sun ara. To duk mu kuma muna ji gaba ɗaya. Sai Allah ce wanda ya kawo muku to ya Muhammadu kayi gaskiya, da shi na aike ka. Shikenan fa an game mai hisabi, mun tabbatar da ya zo da aike shikenan. To sai Allah ce ku Qur'anin kun yi aiki da shi, ku kuma to akan mu fa hisabi yake, ka yi aiki da shi kai ko ba kai ba. To ba nan matsala take. Yasa ya kamata kowa ya tsaya yi nazari abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, da abin da sabon manzon Allah suka ɗabbaka bayansa, da abin da mutanen kirki waliyan Allah suka zo da shi suka kankame shi. To wallahi da ka saki wannan kayi daji. Domin duk inda kai da ilimi, su fa mutum ɗaya ne ya haddace hadisi miliyan 1. Kai da kake rigima da wannan waliyin baka da hadisi guda 500 a kanka. In an ce zo ka hadisi 500 ba za ka iya ba. Wani kuma ya haddace hadisi miliyan 1 a cikin waliyan, kai baka da hadisi 500, to kai jahili ne a kansu. Shi sa sun yi tafiya sun san abin da kai baka san wannan abin ba. To shi sa a kullum abin da nake jan hankalin yan uwa musulmi, wallahi mu kiyaye da waɗannan abubuwan. Tuntube ake a wannan zamanin, yanzu kai tuntube ka ba addini. Dan Annabi ya ce akwai zamani zai zo, shine wannan. Ka wayi gari kana mumini zuwa yamma wallahi ka zama kafiri, kuma duk akan irin wannan abun ne. To amma idan mutum ya tsaya ya nutsu, ya nutsu, ya cak da kansa, duk inda kake da ilimi in baka yi aiki da shi ba ya zama na banza. To ba ga shedan ba jahili ne? Shedan malami ne, tataccen malami, amma a ƙarshe da ya abu kankani Allah ya watsar da shi, kore shi da ilimin nasa. Fir'auna malami ne, tun kan a haifi Annabi Musa ike, aka haifi Annabi Musa a gabansa, ishayar da shi a gidansa, amma a ƙarshe i kauce wa Musa, shi yana shi ma yana. Kaga ilimin sa ya aiki. Na Maruzu a gabansa aka haifi Annabi Ibrahim, da bai bi shi ba ya kauce yana, ƙarshe ma sai ya ce da Annabi Ibrahim, Allah zan je in kashe inda kai ma in kashe ka, saboda sakin hanya. To duk irin waɗannan su Abu Sufyan a gabansa aka haifi Annabi Muhammadu, su Abu Jahil suka fantare masa, yayin suka yi nan, ai ba jahilai bane, amma ilimin bai musu amfani ba. Duk abin da za a nuna musu an nuna musu, amma ba su yarda ba. To kaga mu Allah ya taimake mu, amma ƙarshe sai Abu Sufyanu ya musulunta. Shi ma sai da ya ga an ritsa maka Annabi, sai da ya sa aka hura wuta 12,000 a fatawul makata. Mutum 12,000 ne, Annabi ce kowane mutum ɗaya hura wuta ɗaya. Suka leko suka ga wuta ta sama ta ƙasa ci kawai take yi. Allah ya ce haramun ne a yaƙi maka, haramun ne ga wani kowaye. Allah ya ce ya Muhammadu na halatta ma awa ɗaya, kai sauri ka yaƙe ta, kai ma shi kenan. Matsayin maka kenan a gun Allah, ba a yaƙarta. Shi ne yake a rubuce wannan, shi ma manzon Allah awa ɗaya aka bashi, ya sauri ya kama ta ta zama darul islam, shi kenan har abada an daina yaƙarta. Sannan ya zo ya miƙa wuya shi ma Abu Sufyan ya musuluncin dole. To shi ma ƙarshe dai shahada yi. A wata ruwaya aka ce ya mutu a makaho, aka je wani yaƙi aka cire mai ido ɗaya, ya ɗauko idon ya zo gun Annabi a guje a gigice, ya Muhammadu ga ido na. Ice Abu Sufyanu haka aka yi wa sahabbaina, duk yaƙata da aka yi kai ka yaƙe ni, wannan bata sa kuma sahabi na ya rabu da ni ba. Wannan ma akwai sabon da aka cire ma hannu Akwai wanda aka cire ma kafa, akwai wanda aka kwakwale mai ido, wani hanci. Amma idan yi zo gabana sai ya ce ya ma'aikin Allah, so nake in shahada, sai ya koma cikin yaƙi. Kai kuma an cire ma ido ka to a guje, haka kuka yi mana. So kake in ma da idon koko a dasa ma aljanna. To ya Muhammadu, a dasan aljanna, yace yadda shi ka tafi yaƙi, sai ya je fari koma yaƙi kawai. To a ƙarshe dai a wani yaƙin ma aka cire ɗaya idan a makaho ya mutu, shi Abu Sufyan sarkin Makka. To kaga idan mun duba za mu ga su fa aiki suka yi, sabon manzon Allah da manzon Allah aiki suka yi. Annabi Muhammadu sai da yaƙi 70 da wani abu, 70 tsakanin ayari da yaƙi kala kala, 70 fa a cikin shekara 10 aka yi yaƙi 70. Kuma a wannan fa shekara 10 aka tsaye da sallah, aka farlanta azumi, aka farlanta zakka, da duk ba a yi a Maka, aka farlanta aikin hajji duk a Maka, a Madina aka yi wannan a cikin shekara 10. Aka tsaye da aure mata 4, duk a Madina aka yi wannan. Duk wani addini da ka san an yi a Madina aka yi shekara 10 nan. Haƙƙin makotaka, haƙƙin zumunci, haƙƙin yan uwantaka, duk sai da aka da Madina. Yasa manzo Allah dare da rana, safiya da yamma aiki yayi. To annabi ya zo mana aiki ya tafi, ya yabe mu, ya ce akwai mutane da za su zo nan gaba, yake cewa da sabbai, masoyana ne, ni masoyinsu ne, wallahi ɗayansu zai yarda ibada dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa da komai, shi kawai ya gani maso ɗaya. To suwaye? Suwaye? Mu ne. Kowa nan aka ce ba da komai kaga manzon Allah zai ce na bayas. To haka manzon Allah ya ce da mu, iya be mu sosai. To kamata inda ya be mu riƙe wannan yaban mu kuma. Duk wani bambance-bambance na addini mu kau da shi gu ɗaya, mu fuskanci Allah da addini kawai. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. An mun yi wannan sai mu tafi akan hanya mai kyau. Ma kai kaya abu na ce ba kai ba, ni na yi ka ce ban yi ba, to me amfanin wannan? Ai in baka sani ba targaɗe kake wa addini. Shi wancan kafirin kamar America da mu da arna wallahi daidai suke ɗaukan mu, su akadin su kenan. Ba dai arna suna yin akwai addinin Kirista suna so su yi ba, kai kana musulunci, to da kai da su duk ɗaya ne a gunsu. Su a gunsu haka suke ɗauka. To kaga wannan ake muku wannan ɗauka, me ya kamata ku musulmi ku yi? Ku haɗe kanku, ku yi ta bahaushe, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To in mun yi wannan za mu samu dacewa. Allah ka samu dace, Allah ka haɗa kan musulunci da musulmai, Allah ka dammare kafirci da kafirai, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To